Na'am, to masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa. Mun gaishe da Abdullahi Ando Sokoto da wannan waƙa tashi mai albarka. To gafata malam, kafin mu tafi mun yi wa masu kallon alkawari cewa za a buɗe layin waya. Saboda haka masu kallon mu, za ku ga layin waya wanda za a kira, sannan kuma muna da lambar WhatsApp wadda za a iya turo saƙo na WhatsApp. Kuma kamar dai kullum muna ƙara jaddadawa cewa ita wannan lamba da za mu faɗa ta WhatsApp, ko da saboda wannan ba su da ita kenan, ita ba za a yi kira ta cikinta ba, wacce kaɗai ake gani a kan TV ita ce za a yi kira da ita. Saboda haka ita wannan lamba ɗin ta WhatsApp ita ce +989 0.
To ai da ka faɗi da Hausa, saboda ai ba kowane mai jin Ingilishi.
To shi kenan, a plus na, in an sa alama ta plus ta tarawa kenan, za mu sa 989, sai kuma 0, sai 308 97799. Saboda haka wannan ita ce Lambar mu ta WhatsApp.
Ka ƙara maimaita mana.
Zan sake maimaitawa: bayan alama plus sai 989, sai 0 ko kuma 0, sai 308 97799. Saboda haka ku kasance a cikin wannan shiri tare da mu da kuma turo mana saƙo ta ita wannan lamba ɗin ta WhatsApp. Sannan kuma wanda yake da sha'awar kira zai iya kira ta lambar da aka rubuta a kan TV. Saboda haka muna sauraron ku masu kallon mu. To gafarta malam.
Na Malam Anas, kila kafin masu kallo kila su yi tambaya, bari mu ƙarasa wannan ruwaya din.
Ban Na'am.
Na san dai ba'i mutane kila za su iya barin mu saboda tambaya, amma dai fa ni in mun fara shi.
To ai da yake dama yanzu lokacin su ne, yanzu mu lokacin mu ya ƙare.
Yawa. To yake cewa ga wata ruwaya ita ma daga Imam Rida din, tunda wannan lokacin su Imam Rida din ne daga yau ya fara waɗannan darare guda 10 din da ake da su da haihuwar ƴan uwarshi da shi din.
Na na'am. Na'am.
To ruwaya dai daga Imam Rida alaihi salam yake cewa an abihi, shi ma daga baban shi, an aba'ihi, daga iyayen shi, qala qala rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Manzo Allah yake cewa ana sayyidu man khalaqa Allahu azza wa jalla. Ni ne shugaban wanda duk wata halitta da Allah subhanahu wa ta'ala ya halitta, in ji manzon Allah.
In ji manzon Allah sallallahu alaihi.
Wa ana khairun min Jibra'ila, kuma ni nafi Jibrilu, wa Mika'il wa Israfila wa hamalat al'arshi wa jami'i mala'ikatillahi al-muqarrabin. Yafi dukkan mala'ikokin nan.
Na'am. To malam, ga na farkon wanda zai katse ku. Malam Sharif Garba daga Kano, Najeriya.
Hello?
Alo, salamu alaikum.
Alaikum salam.
To malam, bismillah.
Wa alaikum salam, sai di baka da yamma.
Na'am, barka ka dai.
Baka da yamma.
Na'am, muna jin ka Malam Sharif.
Barka ka dai, muna jin ka sosai, kuma da za ka kashe sautin tibin ka ya zamanto mun daina jin wannan hayaniyar wacce take a gefenka.
Ina gajiya, ya gida? Mune wa malam fatan alkhairi, mune wannan gidan TV albarka.
Na'am.
To, tambaya ta ga malam tambaya ce guda ɗaya.
Yawwa. To.
Lokacin da Imamu da Yazid da Muawiya Yazid ya kashe Imam Husaini, lokacin yana halifa ne na shugaba Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ko kuma baya wannan kujera ta shugaba?
Na'am. Shi wa kenan yake akan shugaban?
Tambaya ta kuma ta biyu ta ƙarshe ita ce cewa Imam Husaini an ce kan aka dace wani wajen kan an ce yana Iraki.
Shi Imam Husaini ne yake a matsayin shugaba ko kuma Yazidu din?
Ka dai sake gyara tambaya saboda akwai ibhami a cikin.
Ka gyara tambayar.
To lokacin da Yazid ya dace kan Imam Husaini,
Na'am.
a waƙiya da ta faɗa da ta faru a Karbala. Yawa lokacin shi Yazidi yana halifa ne na manzan Allah ko kuma a'a Imam Husaini yake halifanci na kakansa?
Na'am, wadih yani.
Yawa.
Wannan kadiya ta faru.
Na'am, wadih.
Yawwa, to shikenan.
Sannan abu na
Tambaye.
Yawwa, tambayar ta kai ta fito sosai,
biyu kuma da
Mm, mm.
na'am.
Na'am, shukran.
Muna godiya.
Na'am.
Na'am. Muhammad Inuwa daga Najeriya. Yawa, to malam, ta shi Muhammad Inuwa daga Najeriya ta katse.
Mm.
Saboda haka yanzu shi malam Sharif Garba ka ya yi mana tambaya cewa shi lokacin Yazidu.
Na'am. Na'am, Malam Anas, idan abin da ya kamata mutane su fahimta cewa su a imma Shugabanni ne, kamar yadda manzon Allah yake cewa ko suna tsaye ko suna zaune.
Na'am.
Shi a lokacin shi Yazidu yana ikirarin shi khalifa ne na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Khalifa ne a siga ta ƙwace ko? Amma yana cewa shi khalifan ma'aiki ne. Kamar yadda baban shi ya ce shi khalifan ma'aiki ne. Lokacin da aka yi ma Imamu Ali mubaya'a, sai Imamu Ali ya ce duk gwamnonin Usman lokacin duk ya sauke su. To Mu'awiya na ciki. Bayani ne mai tsawon gaske na tarihi da abin nan.
Mai tsawo tarihi, na'am.
To amma dai a kulasa shine dama ko lokacin da aka yi magana an ce ma Imamu Ali din ba zai sauka, ya ce ya san ba zai sauka ba. To Mu'awiya ya ki sauka saboda tasirin shi a Sham, sai ya zama shi a Sham a matsayin shi na gwamnan Usman a lokacin. Imamu Ali da ya hau khalifanci ya ce ya sauka, ya ki sauka.
Na'am. To malam.
To a taƙaice kafin mu ɗauka, to shi Yazidu yana ikirarin cewa shi khalifa ne na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Akwai Na'am, to shikenan.
Na'am.
Daga malam muna da Gambo daga Chadi. Malam Gambo daga Chadi, bismillah.
Halo?
Na'am, hello, salamu alaikum. Malam Gambo, muna jin ka, bismillah.
Halo?
Na'am, bismillah malam Gabo, muna jin ka.
Bismillah, muna ji.
Barkan ku dai.
Yawwa, barka ka dai, ka daga sautinka.
Malam, ka san da cewa annabi ya ce duk wanda ya masa ƙarya ya nemi makomarsa a cikin wuta ko?
Kwarai kuwa, ƙwarai da gaske.
Na tafi. To ni abin da ya daure mun kai shine ina ganin dukkan a ce malaman nan na duniya ba su fahimci wa'annan hadisan ba ne, sai ku ne ko kuma me, ban gane ba.
Na'am, to da kyau. Da kyau Malam Gambo daga Chadi, muna godiya sosai.
Shine nake so a fayyace mu.
To insha Allah, in dai kana zaune zaka ji insha Allah.
In yana bin shiri ma dai kai.
Eh, insha Allah.
Insha Allah.
Na'am. To muna da Aminu daga Najeriya. Malam Aminu daga Najeriya.
Na'am, Malam, ina fatan alkhairi da kuma nuna godiya ta ga irin wannan shirye-shirye da a wannan tasha ta Alwilaya take ta ƙara faɗakar da al'umma kan Ahlul Baiti alaihi salam.
Na'am.
Sannan ina ƙara mika godiya ta ga wannan lokaci da yake na haihuwar Fatima Ma'asuma. Allah ta'ala ya ba mu albarkacinta.
Na'am, to da kyau. Da kyau Malam Aminu daga Najeriya, muna godiya sosai, Allah saka da alheri.
Na'am, sannan ina ƙara roƙon Allah subhanahu wa ta'ala gaggauta fito mana jagoran mu Malam Ibrahim Yakub Azzaki.
Amin. Amin, amin, amin malam. Allah ya amsa addu'a kada kuma addu'a sauran yan uwa gabaki ɗaya akan fito mana da na'am, da malam.
Amin, amin. Sannan kuma ina ƙara godiya ta ga waɗannan bayan Allah da suke ta ƙara ƙoƙari wajen nuna ma al'umma hasken Ahlul Baiti alaihi salamu. Allah ta'ala ya fahimtar da al'umma.
Amin malam, amin, amin. Na'am, da kyau.
Masha Allah, na gode sai an jima.
To Muna godiya sosai, muna godiya. To gafarta malam. To Nasir daga Abidjan.
Salamu alaikum.
Alaikum salam Malam Nasir, bismillah.
Cote d'Ivoire kenan ko?
Eh.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Malam, barka da wannan ku.
Yawwa, barka ka dai.
Bismillah malam, muna jin ka.
Barka da wannan ku malam.
Yawwa, barka ka dai, muna jin ka. Bismillah Malam Nasir, bismillah.
Muna jin daɗin bayanin ku kuma muna gode muku, Allah ya ƙara muku. Muna jin daɗin bayanin ku, muna ƙara muku godiya.
To da kyau malam, da kyau Malam Nasir, da kyau. Mu ma muna godiya da sauraron mu da kuke da kuma bibiyan mu a cikin waɗannan shirye-shirye namu.
Kuma muna da ƙorafi guda ɗaya.
To bismillah.
To. Da ƙorafin namu shi ne muna so a samu harshen biyu a zan faɗa ko kuma zan ka saurare da shi, saboda ƙasar da muke ana amfani da shi.
Wani harshe kenan?
Faransa yana jin yake nufi ko? Tunda Abidjan ne ai. Shikenan, wadai da maganar shi insha Allah.
Harshen juna kamar harshen da malami da shi da kuma
Na'am.
Wadihi.
To shikenan, insha Allah malam, za mu isar da abin nan magana ka insha Allah. Malam Suleiman daga Najeriya. Malam Suleiman daga Najeriya, idan kana jina, bismillah.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Na'am.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam, bismillah, muna jin ka.
Idan kana jin mu, muna jin ka Malam Suleiman. Muna jin ka, bismillah.
Barkamu da warhaka.
Na'am, barka ka dai.
Yawwa, abin da nake so na ce muku shine Allah, ku ji tsoron Allah.
Na'am.
Na'am, ku ji tsoron Allah cikin al'amuran ku. Domin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ababen tabawa ba.
To na'am.
To Malam Suleiman, bari in tambaye ka in kana ji na. Hello? To shikenan, ya tafi.
To Ban san shi Malam Suleiman, mu a cikin wannan shiri din muna bayyana faloli ne na Ahlul Baiti, kuma muna karanto ruwayoyi ne.
Insha Allah. Ko ba mu taɓa
Ba wani wanda aka taba daga cikin sahabban manzon Allah. Bil hasali ma mu sahabban manzon Allah muna faɗin falalarsu ne, ba kamar yadda ake faɗa muku ba, ana cewa muku mu ga abubuwa kaza. In kana so ka ji hakikanin gaskiya, ka kasance tare da mu, sai ka ji cewa su sahabban manzon Allah din taɓa su ake yi ko kuma a'a, yaban su ake yi. Saboda haka wannan duk wasu abubuwa da za a gaya maka wanda yake ba haka bane, lallai ya kasance zai zamanto dole a kanka ka yi bincike kuma ka ringa sauraron su 'yan Shi'a.
Kuma wani abu, Mala Anas, yana da kyau idan mutum kafin ya karyata abu, kamar yanzu shi wancan da ya ce mu ji tsoron Allah daga Chad, ko Malam Gambo daga Chad, yana da kyau mu san mu fahimci me yake so ya nuna.
suke cewa. A Shi
Ko ba haka ba? Saboda idan zaka ce waɗannan abin da muke so, misali ka fito ka ce mu wannan ruwayar da ake karantawa ƙarya ce ko ba gaskiya ba ce, kaga sai mu san ina za mu yi ma mutum raddi, ko kuma yanzu shi wannan da ya ce sahaba, menene ya ce shi wannan Suleiman daga
Yauwa, sai ka faɗi dalilinka. Shi Malam Suleiman shine yake cewa mu ji tsoron Allah.
Yawwa.
To kuma insha Allah da fatan wannan addu'a ce kake mana, kuma Allah ya samu daga cikin masu tsoron shi.
Yau dama mu dai saboda jin tsoro, duk da yake to saboda abu ɗau mahanga ɗin ta jin tsoron Allah, mu muna isar da nauyin mu ne da ya hau
Ina so kafin mu samu kira ɗin, shi Malam Gambo daga Chadi yake cewa wai duk waɗannan abubuwan da muke karantawa, wai duk mu kaɗai muka fahimce su, duk malaman nan ba su fahimci waɗannan abubuwan ba sai mu. Saboda haka me za ku ce dangane da maganar?
Kila na farko kan shi magana shi ya sunan shi ko?
Malam Gambo daga Chadi.
Daga Chadi. Za mu iya ce mashi ba mu kaɗai ba ne muka fahimta. Amma su waɗancan ɗin wanda in suka fahimta ɗin suna lulluɓe musu abin ne. Ka fahimta ko?
To malam, muna da kira Suleiman daga Abuja, Najeriya. Bismillah Malam Suleiman.
Assalamu alaikum.
Alaikumus salam Malam Suleiman.
Yawa, ina muku fatan alkhairi.
To da kyau.
Ina yi muku fatan alkhairi kuma ina da tambaya.
Na bismillah.
Tambaya ta shine matan manzon Allah suna cikin ahlul baiti?
Da kyau, da kyau. Na'am, wannan tambaya ce mai kyau Malam Suleiman. Na'am. Na'am, insha Allah za ka ji amsa ka bi iznillah.
To ina muku fatan alkhairi, ina sauraron ansa.
To da kyau, muna godiya sosai. Na'am, to
Da fatan zai ci gaba da kasancewa tare da mu har zuwa lokacin.
Na'am, akwai Malam Sharif, Sharif daga Najeriya.
Na'am.
Malam Sharif.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam Malam Sharif, bismillah.
Ya kashe sautin talabijin ɗin shi.
Barka da assalamu alaikum.
Yawa, alaikum salam, da fatan zaka kashe sautin TV ɗinka ka ji mu ta waya kaɗai.
To yawa, kamar dan ƙarin bayani zan yi ne wanda na tafi na dawo yanzu.
Na'am.
Akwai ɗan ƙarin bayani zan da ɗan uwa yake magana taɓa martabar sahabbai, ana taɓa martabar sahabbai.
Na'am.
To dan kiran da zan yi, akwai malami a nan Kano da ya yi magana kan hadisin da shugaba yake a kawo takarda da biro a rubuta abin da aka zai rubuta mana ko bayan mu.
Za mu abin hadisi ne da Buhari ya kawo da Muslim ya kawo.
Na'am.
To mutane a Kano aka yi masa raddi da waye-waye da sauransu.
Na'am.
Yace to shi duk wanda zai masa raddi ba shi zai wa raddi ba. A rubuce ya gani ba Muslim, Buhari, ingantattun hadisai ne wanda malaman Shi'a da Shi'a da ma Izala da ma waye, kowa ingantattun hadisi.
Na'am. Na'am. To da kyau Malam Sharif.
Challenging ɗinsa, su zai fara yin challenging, sannan ya zai challenging a kansa.
Eh.
Kuma ko a gida ko a mota ko a zaune yana nan zai ba ka amsa 100%.
Na'am.
To don haka mutane akan ana taɓa martaban manzon Allah suna kyalewa, suna ƙoƙari don wani abu, suna danna martaban manzon Allah, suna fifita sahabbai.
Na'am. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Mm. Mm.
Kowa akwai matsayinsa.
Mm.
Yawa mutane su ringa yin karatu, a tsaya a duba matsayin sahabi daban, matsayin annabi daban, matsayin ahli bait daban, kowa da kujerarsa.
Mm. Mm.
Yawa mutane ba a ko a zo kamar yadda aka faɗa ba a ringa cewa ai wani ɗan shi'a ne, suna zakin sahabi, suna waye. Ni ba ɗan shi'a ba ne ba, amma daidai gwargwado ko ina Tijjaniya, Izala, Shi'a, ko ina ina ɗan shiga, ina tsinto abubuwa saboda shi ne adalci.
Mm. Na'am. Mm. Mm.
Yawwa, har ka tsinto dan in ka zo ko mai yanzu dai in ka duk dai bangarori kala kala.
Mm. To da kyau, ta katse na Malam Sharif, muna godiya sosai.
Suleiman.
Malam Amin daga Sahel Aj, Cote d'Ivoire. To Malam Aminu, ta lambar wayarka ta katse, muna neman uzuri da fatan za ka sake jarraba kira. To Malam, kafin mu je ga tambaya, shi kaga Malam Sharif daga Najeriya ya yi bayani mai kyau dangane da ya ce wani malami na Kano ya yi magana akan cewa manzon Allah ya ce a kawo mai tawada da kuma abin rubutu dai zai rubuta musu wasiya.
Na'am. Mudakala ba? Na'am. Mm. Mm.
To dai aka samu ce kuce. To bayan ya bayyana wannan aka yi masa raddi akan wannan.
Mm. Mm.
Kaga wannan yana magana ne akan matsayi na manzon Allah da kuma Ahlul Baiti.
Mm.
Shi yasa aka yi masa wannan raddi din.
Mm.
Kuma sai kuma a muƙabil din shi sai a ce mai watakila ma ya rena.
Mm. Yanzu mu Malam Anas, ba mun kawo ruwaya cewa an ce iyayen manzon Allah suna wuta ba.
Eh, ƙwarai da gaske.
Amma ka ji wani ya fito saboda me?
A ina?
Saboda Muslim ya kawo.
Eh, na'am. Eh, musamman kuma shi da yake shi malam wanda ya yi tambaya daga Chadi, kaga wala Allah faɗa masa zai.
Mm.
Kaga wala Allah kila bai ma taɓa sauraron mu ba sai yau.
Eh. Haka.
Kuma bai taɓa ji, kila za a ce masa a yan Shi'a suna kaza suna kaza, shi kuma zai ɗauki wannan sai ya abin nan.
Mm. Mm.
Duk da dai shi ba wani abu ya faɗa ba, ya ce dai mu kaɗai ne muka ji wannan.
Mm.
To na muna da Ibrahim daga Ghana. Malam Ibrahim daga Ghana. Malam Ibrahim, bismillah.
Na'am. Na'am, barkan ku da wuni.
Barka ka dai Malam Ibrahim.
Na'am, Malam Ibrahim ne daga Ghana, insha Allah.
To bismillah.
Gaskiya muna gode ma bayanin da yake Shehu Al-Mustapha yake yi, amma game da yanayin mutane, rashin bincike mai zurfi, kuma malumma idan sun yi bayani yau, ran da in mutum ya hangi inda gaskiya yake, maimakon ya komo ya warware, ya so a tafi yadda yake karantarwa na manzo sallallahu alaihi wa alihi, a tafi kan wannan, sai mutum ya dage, sai ya ƙyale jahilai a cikin duhu.
Mm. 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 Na'am. Mm. Na'am.
Saboda shi wannan shine matsalan da ya zamo aka tura jahilai cikin duhu, domin ƙarancin littattafai da yake ba da shi.
Na'am.
To idan an bijiro da ainihin bayanai da yake kuna yin ga in mai shi ya samu, in ya karanta ya ga inda gaskiya yake, maimakon ya komo ya faɗi gaskiya ya warware,
Na'am.
Gaskiya ne.
Na'am.
domin tun da yake shi ba masumi ba ne, karatu ne kai ba ka samu inda gaskiya yake ba.
Eh. Na'am.
Tun da yanda ka zo ka ga gaskiya, ya kamata ka komo ka warware ma jama'a.
Na'am.
Ubangiji ya katarshe mu da hanya madaidaiciya.
Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa.
Alaikum salam wa rahmatullahi. Shukran Malam Ibrahim sosai lalle ƙwarai.
Alaikum salam. To muna godiya Malam Ibrahim daga Ghana, Allah saka da alheri.
Mm.
To Malam, da yake lokacin na masu kallon mu ne, Malam Musa, da muna da minti 4.
Na godiya sosai. Mm. Na'am.
Saboda haka da fatan insha Allah da fatan za a rufe shi layin waya din. Akwai Malam Musa ya bugo yana ta WhatsApp yana godiya da shi wannan shirye-shirye namu.
Mm. Mm.
Sannan kuma na To akwai shi ma wannan ya ce sunana Muhammad Yusuf daga Jimeta Yola, Adamawa State. Ya ce malam, Wahabiyawa suna cewa iyayen fiyayyen halitta wai suna wuta, menene gaskiyar lamari? Tambaya ta biyu kuma ya ce Fadimatu Zahra salamullahi alaiha, ya ce suwaye suka cutar da ita kuma an hana ta gadon ta dai da sauran abin da ya kama da haka. To wannan kenan. To an ƙara buɗe layin kenan. Malam, akwai Abdullahi daga Najeriya. Na Abdullahi daga Najeriya. To Malam Abdullahi, in kana ji na, bismillah. To ta katse. Sai kuma shi ya ce salam malam, muna muku fatan alheri, don Allah a maimaita mana hadisin Imam Rida wanda ya ruwaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda aka karanta yanzu. Wassalam, daga Muhammad Abdulkadir, Kaduna, Najeriya. To yana neman falala ta hadisin da kuka karanta yanzu, saboda haka yana ƙara neman a karanta masa wannan hadisi ɗin. Na'am. Sai kuma Malam Sha'aibu, ban yayi akwai abbreviation sunan shi na biyu, ban gane menene ba. Malam Sha'aibu ya ce Allah ya kare mana jagoranmu Sayyid Hafizahullah.
Amin.
Sai kuma na'am. A wannan kuma ya ce assala to Uzairu daga Niger. Uzairu, Niger. Alo, bismillah Malam Uzairu.
An wani lafiya?
Lafiya kalau Malam Uzairu.
Ya gida, ya niya?
Alhamdulillah.
Tambaya ta na Allah gafarta malam.
Na'am.
Wai ahalin manzan Allah, shin matan manzan Allah suna daga cikin ahalin manzan Allah ko ‘'ya'yanci ne ake magana?
To shikenan, da kyau Malam Uzairu.
Sako ya isa yana.
Saƙonka ya zo, insha Allah zaka saurari ansa, zaka ji amsaka. To Abdullahi daga Najeriya.
Ya sake dawa.
Malam Abdullahi daga Najeriya, bismillah. To Malam Abdullahi, har yanzu dai ba ma jinka.
Eh, ina jin ga alama yana ji daga talabijin ne.
To Malam, lokaci ya mana halinsa, amma dai akwai waɗanda suka turo mana saƙonni na WhatsApp da wannan makaranta. Wannan ya ce assalamu alaikum malam, Malam Ismail daga Libya, ina muku barka da menene, barka dai da wannan lokaci, muna jin daɗin shirinku, Malam Ismail daga Libya. Sai kuma to na'am, ina gare kusan shi kenan. To da fatan dai insha Allah na karanta sakonnin kowa. Akwai wannan ya ce Malam salam, muna murna daga Kano, Najeriya, ina yi wa malam fatan alheri, ni sunni ne. To amma kuma bai faɗi sunan shi ba. To malam, da ka ce kai sunni ne baka faɗi sunanka ba. To amma dai duk da haka muna godiya da shi wannan sako da ka turo mana. To malam, cikin sakan 5 insha Allah mu za ku ce abu na ƙarshe.
To Abinda zan ce na ƙarshe shine kirana ga al'umma shine su riƙa bin mu, saboda datsa abubuwan kila akwai matsala. Yanzu kaga kila sati mai zuwa za mu ɗora ne, to kaga bai ji na yau ba. Sannan duk wanda mu muna shirye, mutum ya yi mun iskali, amma ya san irin iskalin da zai mana na ilimi, Ba ƙaryatawa.
na ilimi, ba ba ƙaryatawa.
Idan mutum ya ƙaryata dama ai ni ma karantawa nake.
Ya ce wannan abu ba daidai bane ba.
Kuma kamar yadda muke magana, muna magana ɓangare biyu ne, muna ɗauko ruwayen sunna, muna ɗauko ruwayen shi a wanda aka haɗu. To ban san ya zami da yawa duk da yake kamar yadda manzon Allah da ya gashi shi ma ga mutanen ya zo ya ce musu kaza, ai mun karanta ruwaya ko Nurul Absar, ya zo ya ce musu abi alin, wani ya zo ya karyata manzon Allah, ga manzon Allah a rai.
wanda ba su bibiya kamar wanda To
To wannan wani abu ne dai wanda yana da kyau mutane su buɗe zukatansu, kuma insha Allahu azim za su gane.
Na'am, to muna godiya sosai malam, lokaci da ya mana halinsa. Masu kallon mu, lokaci ya mana halinsa. Muna godiya da waɗanda suka bugo mana waya da kuma waɗanda suka turo saƙonni na WhatsApp da kuma wanda ma suka yi ƙoƙari ba su same mu ba. Sannan kuma lalle masu kallon mu, ku kasance ku sani cewa wannan abubuwa ne ake karantawa daga cikin littattafan Shi'a da kuma na sunna. Ba wai yau ne aka ƙirƙire su ba, ba kuma ɓatanci ne ga wasu ba kamar yadda ake tuhumar a Shi'a da shi. Ku kasance da 'yan Shi'a domin ku ji me suke cewa daga bakinsu, daga littattafansu, ba abin da wani makiyinsu ya faɗa ba. Saboda haka a nan muke godiya ga malam da kuma wannan gidan TV na Alwilaya mai albarka. Ni da na gabatar, Anas Abdullah, nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
نحن شيعنا القلوب واصطففنا للحروب، قد جننا يا حسين وعشقنا يا حسين، نحن شيعنا القلوب.